Rashin amfani da catalyst ya fi amfani da catalyst muhimmanci a motocin da ake amfani da su a ƙasashenmu na Afirka. Dalilin da ya sa na ce haka shine, mafi yawancin fetur ɗin da muke amfani da shi a ƙasashenmu na Afirka yana tara carbon. Saɓanin wasu ƙasashen, wasu ƙasashe irin fetur ɗin da suke amfani da shi baya tara carbon. Kamar misali yanzu ƙasar Saudiya da nake ciki, duk yadda plug zai ƙone, haka za ka gan shi fari fet, ba zai canza kala ba. Amma mu kuma a ƙasa irin namu na Najeriya, idan plug yana ƙonewa za ka ga yana yin ja. Wannan yana nuna cewa idan fetur ɗin ya ƙone yana tara carbon, wanda wannan carbon ɗin kuma yana illa ga catalyst converter, yana toshe catalyst converter. Idan kuma ya toshe catalyst converter, yana jimma inji, injin ɗin mota yana samun matsala. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu kuma shine rashin maintaining na catalyst converter. Mutane da yawa suna amfani da catalyst converter, amma ba su san da cewa ma akwai abin da ake amfani da shi wurin service na catalyst converter ba, wanda lokaci bayan lokaci idan motanka tana da catalyst converter, yana da kyau ka sayi wannan abun. Kun ga irin shi nan? Idan ka saye shi, akan kwance oxygen sensor na mota na sama daga inda catalyst converter yake, a zuba shi, a fesa shi ciki, sannan sai a ɗore wannan oxygen sensor ɗin a tada motan. Idan aka tada motan, duk wani datti da yake cikin wannan catalyst ɗin zai narkar da shi, ya ƙone shi, ya bi ta cikin catalyst ɗin ya fita. To mutanenmu ba sa amfani da irin wannan abun wurin service ɗin catalyst converters, wanda sanadiyan hakan wannan carbon ɗin da yake taruwa yakan toshe catalyst converter, ya jawo hasaran inji ko kuma ya sa injin ɗin mota ya samu matsala. Sai dalili na uku shine rashin bin ƙa'idan tuƙin mota a ƙasashenmu. Mafi yawancin mutane a ƙasashenmu na Afirka ba sa bin ƙa'idan mota, tun daga wurin tayar da ita da farko ta yi warming har zuwa wurin tafiya da ita. Wani in yana tafiya da mota za ka ga rusa mata wuta yake yi, baya da damu da wani irin injin ne yake ciki ba, wani ya menene ƙa'idan tuƙin motan, ya ya kamata a tafi da ita. Wannan shi ma yana sa catalyst converter ta toshe, ta sa wannan injin ɗin ya samu matsala. Irin wannan dalilin ne ya sa a ƙasashen Larabawa mafi yawancin motocin su suke cire catalyst converter, saboda me? Suna yawan ba ma mota wuta. Duk motan da ake yawan ba ma wuta ko kuma ake dogon tafiya da ita ba ta buƙatan catalyst converter, saboda me? Tana buƙatan ta ringa fitar da iska yanda ake buƙata. Idan ya kasance tana da catalyst converter, wannan catalyst converter ɗin zai ringa cushe ta, ya sa injin ya ringa yin zafi, kuma ba zai ringa yin aiki da kyau ba, wanda sanadiyan hakan zai sa injin ɗin ya ringa mutuwa da wuri. Akwai ire-iren wa'annan dalilan wanda ya sa na ce rashin amfani da catalyst converter a ƙasashenmu na Afirka ya fi bisa ga amfani da catalyst converter, saboda mutanenmu ba sa kula da catalyst converter, suna dai amfani da shi ne. Sannan a motoci irin su Toyota, Honda, ire-iren wa'annan motocin na Japanese, ko da catalyst converter ko babu catalyst converter suna aiki lafiya lau ba tare da bada wani matsala ba. Akwai motoci daban-daban wanda ba sa buƙatan sai da catalyst converter kafin su yi aiki, amma akwai kuma motocin da su kuma dole dole in dai sun zo da catalyst converter, dole dole sai da wannan catalyst converter ɗin kafin su yi aiki. Jan hankali, ba ina goyon bayan masu satan catalyst converter ba ne, ina nuna ma wa'anda suke ƙoƙarin idan motar su ta zo babu catalyst converter suna so dole dole sai sun sayi catalyst converter, wanda sanadiyan hakan ana sayar musu da na China ko kuma wa'anda aka yanka aka haɗa, ko kuma ainihin mai kyau amma ya sha wahala. In dai kana dogon tafiya da motanka, ba ka buƙatan catalyst converter, saboda me? Kashe maka inji zai yi da wuri. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da zan yi. Allah ya sa mu dace.